Kamar yadda Allah ba shi da abokin tarayya wajen bauta, to haka manzo Allah ba shi da abokin tarayya wajen bi. To wannan ita ce manufa, wannan shine ginshiki na ainihin turo dukkanin manzanni na Allah subhanahu wata'ala, da kuma abin da manzan Allah ya rayu a kansa ya ɗora sahabbai, haka dukkan wanda suka bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, abin da suke kai kenan. To sai ya zama da ƙoƙarin rushe musulunci da kuma rigar musulunci ɗin, saboda haka sai miyagun aƙidu suka fara shigowa, wanda daga ciki wannan aƙidar da ake magana ta ainihin 'yan ɗariƙo, batun cewa komi Allah ne, komi Allah ne. Me ya bayi zuwa ga haka? Saboda abin da ya bayi zuwa ga haka, su a tsarinsu, a matafiyarsu, shehunansu gaba suke da manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka babu wani matsayin da za a ba su in ba matsayin Allah ɗin ba subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan sai ya bayu a ce shehi ya kai matsayi na Allah. Yanda Allah zai ce kun fa yakun, to haka shi ma shehi zai ce. Wanda wannan shine manufarsu, shine abin da suke tafiya a kai. Shi wannan Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, zaka zindiqun. Akwai wancan kuma Ibnu Al-Arabi Al-Maliki Al-Ash'ari, mai littafin Kitabul Qabas da Al-Masalik da Ahkam Al-Qur'an, Arwat Al-Ahwazi da Al-Awasim min Al-Qawasim wa halum majarra. To shi wannan Ibnu Arabi, wanda kaga ce masa kima ash-Shaykhul Akbar, wato a shehun nan ma shine mafi girma, babba ne, jigo ne. To a littafin Lata'iful Asrar yana bayanin matsayin wali, ma'ana shehi kenan a wurinsu. Sai ke cewa sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Wato matsayi na annabtaka a barzahu ƙasa yake da matsayin wali, amma sama yake da matsayin manzo kuma. Kenan wali ya fi annabi, ya fi wa? Ya fi manzo. Wali gaba yake da annabi, gaba yake da manzo. Wannan shine lafazinsa a ainihin Lata'iful Asrar. Amma malamai daga cikin suna kawowa da ma'ana, kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya, Jami'ur Rasail, haka a littafinsa Dar'u Ta'arudul Aqal wan Naqal, haka Ibn Hajar a littafinsa Az-Zahrun Nadir, cewa maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasul wa dunal wali. Wannan bil ma'ana suke kawo shi. To wannan shine abin da shi Ibn Arabi kuma shine abin da suke kai. Haka al-Futuhatul Makkiyya yake cewa bainal wilayati war risalati barzakhun fihi an-nubuwatu hukmuha la yujhalu. Wato tsakanin matsayi na wali da na manzo akwai wani shamaki, akwai rata. To matsayin annabtaka ma ya shigo cikin wannan. Ma'ana kenan wali sama yake da manzo, sama yake da annabi. To wannan littafin nasa Al-Futuhatul Makkiyya, anan ne yake cewa ai Fir'auna shi ma yayi imani, ya musulunta, ai musulmi ne, yayi imani. To a cikin wannan littafin ne nasa Al-Futuhatul Makkiyya aka samu wani daga profesosinsu yana magana Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, cewa Allah wanda ya siffanta da siffa ta rahama ya daidaita a saman al'arshi. To sai shi Ibnu Arabi al-Futuhatul Makkiyya yace wanda ake nufi anan shine manzo Allah, domin shine farkon halitta, ba Allah ake magana ba, ma'ana magana ake ta halitta. Kenan manzon Allah ya game, ya mamaye kowa da kowa. To bai yi wa shi farofesa ba fahimta zancen yake ba, saboda haka sai ya je ta dawowa, ya je ta dawowa. To kaga anan ana so a nuna maka cewa manzon Allah shine Allah. An gane da kyau? Shikenan kuma komi yayi me ya riga ya zama Allah. To da haka Burhanuddin Albiqa'i yayi littafi ma Tanbihul Gabi ila Takfir Ibn Arabi, Faɗakar da wawa zuwa ga cewa Ibnu Arabi fa an kafurta shi, ma'ana ya kafurta. Aka irin su Burhanuddin Al-Halabi, su Mulla Ali Nilqari, irin su Waliyuddin Abu Zur'at al-Iraqi, ɗan gidan shi al-Iraqi. To daga baya As-Suyuti bai fahimci Ibn Arabin ba, ya yake yana ɗauka bawan Allah ne, sai ya risala shi ma dan bashi kariya, Tambihul Gabi bi Tabri'at Ibn Arabi. To amma idan ka karanta risala sai abin ya baka mamaki, ce wannan ai bata dace da matsayin As-Suyuti ba. To kafin ya gane wane ne Ibn Arabi. To ire-iren waɗannan su ake so a sanya a gaba, su zanto su ne ababen bi ga al'umma, su zanto su ne ababen kallo. Tunda daman manufa ta waɗannan ɗariƙun shine rushe manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, a tsaye da shehunnai su zanto su ne ababen bi. Amma hakan ba zai yi ba, dole kuma sai an rabu da manzon Allah sallallahu. Shi yasa da'awar san manzon Allah, san manzon Allah, san manzon Allah, a'a, a matsayin tsani ne wanda za a taka, amma ba shi ba ne. Idan aka taka aka kai inda ake so a kai, shi kenan sai a jefar da shi. Wanda wannan shi yasa aka samu wani a nan Kano, min babil hikaya, yayi magana ta kafirci wanda zindiƙai na farko ba su taɓa irin ta ba, cewa akan shehunsu zai taka wuyan wa, wal iyad billah. To haka abin yake, kuma akan wannan suke, akan wannan tsarin suke tafiya. Saboda manufar kenan, tsarin kenan, abin da ake kai kenan. Kuma kamar yadda Sheikh Abdulkadir ya yi nuni zuwa ga cewa dukkanin ɗariƙun haka suke, haka abin yake. Dukkanin ɗariƙun haka suke, sai dai a ce kawai na wata ɗariƙar ya fi bayyana sama da na wata ɗariƙar. Yanzu in ka ɗauki wannan As-Sayyadi a littafinsa Qiladatul Jawahir, ɗan ɗariƙa a Rufa'iyya ne, yake cewa a ciki duk wanda ya gamu da wata matsala, ya samu cikas na karayar arziki ne ko rashin lafiya ko dai dukkan wani abu wanda yake na cutarwa, to ya nufaci kabarin Ahmadu Rufa'i. In ya nufaci kabarin ya zo sai ya takakkaki guda uku, ma'ana kamar ɗawafi kenan. To yana yin wannan buƙatar za ta biya. Yana yin wannan buƙatar za ta biya, an riga an gama. Kuma haka a littafin Kitabul Burhan da kuma littafin Al-Ma'ariful Muhammadiyya, shi Ar-Rufa'i yake cewa waliyi yakan kai matsayi da Allah zai bashi matsayinsa, ma'ana ya zama Allah, Allah ya zama shi, ta yadda Allah zai bashi juya duniya da sarrafa ta yadda ya ga dama. In ya ga dama ga abu ya ce kun fa yakunu, sai abin ya kasance. Shi yasa Yusufun Nabahani a littafinsa wai mai suna Jami'u Karamatul Auliya ya kawo yana cewa wani wali daga cikin wannan shehunan ɗariƙa yana cewa taraktu qawli lishay'i kun fayakunu ta'adduban ma'a Allah. Yace na bar magana ta ga abu in ce kasance ya kasance saboda ladabi kawai ga Allah, dan ladabi ga Allah, saboda Allah shi aka sani a matsayin Allah, to sai in yi ladabi in bari. Amma in ba haka ba, in na so in maida ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa, to da zan yi.
Shehu Ibrahim ma ya faɗa mana.
To kaga ka ce ma shi Ibrahim shi ma ya faɗa haka littafinsa Nafhatul Malikil Gani, wanda ake kira da Al-Kunakiriya, yana cewa qad khassani bil ilmi wat tasawifi, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila tasawifi, lakinnani ittakhadhtuhu wakilan ta'adduban faqtarani khalila.
Inna lillahi.
Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila tasawifi, wato in na cewa abu kasance nan take zai kasance bila tasawifi, min sawwafa yusawwifu tasawifan bila ta'khir, ba tare da wani jinkiri ba, nan take zai kasance.
Amma na bar hakan ne saboda ladabi ga Allah subhanahu wataala. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila tasawufi. To abubuwan nasu duk haka suke tafiya, duk haka suke gudana, suke wanzuwa. Saboda haka tafarki ne na bata, tafarki ne wanda yake na hallaka. Wannan ana maganar gulatu sufiya, yan ɗariƙu kenan batattu. To amma akwai bayin Allah wanda suke masu biyayya ga Allah, masu bauta ga Allah, wanda Ahlus sunna ne. Saboda bautarsu da gudun duniya, mutane sai suke ce musu sufaye, amma ba su suke kira kansu sufayen ba. To su ne ma za ka ga Shekul Islam Ibn Taymiyya yana da risala, Risalatun fil Fuqara was Sufiyya, tana Majmu'ul Fatawa. Su ne kuma za ga wasu malamai ana kiransu da wani a cewa na ai sufi ne, ana nufin mai zahid, wari'un, taqiyun, afifun, muta'affifun. To wannan ake nufi, kamar irin Ibnul Arabi, wanda ɗaya ne daga cikin ruwa na littafin Sunanu Abi Dawud. Az-Zahabi a tarjamarsa Asiyaru A'lamin Nubala ya danganta masa sufanci, amma yayi bayanin wani sufanci yake nufi, sufanci na bin littafin Allah da sunnar manzo Allah. Haka irin su Al-Maghribi a littafinsa Al-Mu'jam Al-Muqtas, shi Az-Zahabi zaka ji ya ce sufiyun ne, kuma ya ce baqiyatu salaf. An gane da kyau? To wannan ana nufin Ahlus sunna ne cikakku bayan Allah, al-ubbat ne, az-zuhat. Mutane sai suke ce musu as-sufiya, amma ba su suke kiran kansu ba. An gane da kyau? To amma idan malamai suna magana kan sufaye, to suna nufin waɗannan batattun da suke kiran kansu da haka a matsayin wato ainihin ɓadda bani. Shi yasa Al-Qushairi a littafinsa mai suna Risalatun Fis Sama' yake cewa kullu tauhidin la yusahihu alqur'anu wala sunnatu fa huwa talhidun la tauhidun. Dukkan wani tauhidi, sufi ne shi ma, wanda ainihin littafin Allah bai inganta shi, sunna ta manzo Allah ba ta inganta shi, to wannan karkatar da mutane ne ga gaskiya, ga tafarkin shari'a, ba tauhidi ba ne, ba tauhidi ba ne. To da haka duk abin da ya kamata malamai su faɗa su riga sun faɗa. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma maganar da Sheikh Abdulkadir yayi magana cewa take wajibi a bar dubawa, wajibi ne a fito a rinƙa yi wa mutane bayani na gaskiya akan batan waɗannan mutane da lalacewarsu, wanda rashin wannan bayani shi yake haifar da mutum ɓatacce ne sai a masa kyakkyawan zato, a ɗauka na kirki ne, saboda yana bayyana nagartar a fili, amma kuma fil haƙiƙa ba haka yake ba. Wanda wannan shi ya ba shi kansa Ibnu Arabi al-Hatimi wasu suka rutu da shi a farkon al'amari, irin su As-Suyuti din. Hatta Sheikhul Islam Taymiyya shi ma da ya ɗauka mutumin kirki, kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa na biyu ya yabe shi, shi Ibnu Arabi lokacin ya ɗauka cewa mutumin kirki ne, daga baya kuma ya bayyana gare cewa ashe ɓataccen mutum ne, lalatacce ne. Shi yasa Az-Zahabi Asiyaru A'lamin Nubala, littafin da mallawan ya ambata, Fususul Hikam, yake cewa in dai babu kafirci a cikin wannan littafin, to duk duniya babu kafirci, duk duniya babu kafirci. Saboda haka wannan aiki sharar fage ne. Insha Allah ta'ala ana nuna min lokaci yayi, wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda ya matsa sai na yi magana malaka kishi.
Ai wala. Da ma kai muka baro fagen.